Kashin nan labari da dumi sa mai sauraro. A gasken bayani, wannan fitaccen jaruma wadda aka fi sani da suna Maryam a cikin shirin fim Labari Na, duba da cewa wata jaruman TikTok ta fito tana mata wasu zagin ƙasƙanci wanda bai dace ba, kuma hakan ta wallafa a social media gabaki ɗaya, yadda ta nuna da cewa an maida Maryam cikin shirin fim Labari Na yawo yawo, kuma yau a ganta tana rawa da wannan, gobe a ganta tana rawa da wannan, kuma tana saka wasu kaya wanda ba su dace ba, dangalallu. Kuma gaskiya wannan abun gaskiya bai yi daidai ba, yadda ta ci gaba da aibata Maryam a cikin shirin fim Labari Na. Mai sauraro, kamar yadda wannan fitacciyar jaruman TikTok ta ci gaba da aibata wannan fitacciyar jaruma wadda aka fi sani da suna Maryam a cikin shirin fim Labari Na, wasu na ɗauka kamar da Maryam cikin shirin fim Labari Na za ta ɗauki hukunci mai tsanani, amma yadda wannan fitacciyar jaruma Maryam cikin shirin fim Labari Na yake kan ci gaba da bayyanawa, ita dai ta bar wa Allah komai, amma kuma ta san da cewa mai duka zai saka mata, kamar yadda wannan ta ci gaba da mata zato zunubi ko da ya kasance gaskiya. To don haka mai sauraro, don Allah da mu so da ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyinku a kaman shashon namu game da wannan fitacciyar jaruma, yadda ta ci gaba da aibata wannan kuma fitacciyar jaruma. Don haka mai sauraro, inda wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, don Allah da mu so da ku saya ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka.